To misali a yau, ga waɗanda sun kai subscription na Android Multi-Tool ko kuma baƙi masu hara wannan sana'a ta flashing, ina ga dai kun san misali wayar da ake ce ma Tecno BG6M, wanda Tecno BG6M ita ce wannan wadda kuke gani kamar hakan nan. To ita wannan Tecno BG6M yawanci suna hitowa da Android 14, yawanci suna hitowa kamar da Android 14, wasu sukan hito da Android 13. Yawanci version ɗinsu yana da ƙari. To ga waɗanda suka saya wannan tsari na shi Android Multi-Tool kamar haka na waɗanda suka yi subscription ko kuma waɗanda za su subscription nan gaba, bari mu ɗan yi misali da wata waya nan domin mu gani. Yanzu misali dai in kana da ita wannan manhajar ta Android Multi-Tool, sai ka danna. To ka sa abin shine yawanci dukkan softwares ɗin idan ka danna dole sai ka ɗan jira ta yi loading, ba wai da buɗewa ba wanda ka san ka buɗe Xender haka za ta buɗe ma. Dole sai ka ɗan yi haƙuri ka jira ta yi loading ɗin nan, sannan ka yi login da wannan Gmail address naka da ka saya tsarin da abu. In ka ga ta baka haka, alamun da take ni shine network ɗin connection ɗin da ka haɗa kaman baya da ƙarfi ne sosai a wajen da kake. Wannan shi kuma nabin da ta sa na "Assistance of tool is already running", tana nan wannan abin da ka danna yana nan yana kan background, yana kan tahiya. Yawwa, dan kakkai dibe ba ta yana kan tahiya, kawai da rashin network ɗinka ne wannan take nufi. To abin da za ka yi anan shine sai ka zo ka sake danna shi. Yawwa, in ka sake danna shi, yawwa, in ka sake danna shi kama sai dai a ɗan gafarce ne, yanayin speaker na ne ya ɗauke. Yawwa, kamar haka. To abin da za ka yi kawai shine ka ɗan yi haƙuri ka jira. Yanzu kaga abin da muke jira shi kawo, ka gani? To ni zan buɗe screen, zan danna nan saboda ya buɗe min full screen. Nan dai logins ɗina ne da komai na Gmail. Sai ka dawo nan ƙasa inda an ka rubuta logins, sai ka danna logins kawai, ka jira ga sarauta Allah. Fuskar da dai kawai zai fara buɗe ma ita ce asalin fuskar da zaka fara aikace aikacen naka, ma haka yadda kake gani ita ce fuskar da zaka yi duka wannan ɗan aikace aikacen da zaka yi. A hannuna haka duk dai na san baka ganin bidiyo na, amma ina riƙe da wayar da ake ce ma Tecno BG6M. To wannan da ita ce huskar da zai fara buɗe ma bayan ka subscription ka buɗe shi. Akwai lokaci ka buɗe kuma haka za ka gan shi inda ba updating sun kai ba. To misali idan ka danna nan Huawei kamar haka, ka kana danna, to sai in duba wayan nan da zan yi ma aiki wani irin waya ne, sai in ce Tecno ne, sai in zo in danna mata Tecno. Ka gani? To ka danna Tecno a nan, kana iya bin su ɗaya bayan ɗayan kana da dama kai ta lalaben haka kai BG6M, amma saboda an kawo mana sauƙi ta hanyar rubuta abin da kake buƙata din, sai ka zo ka danna BG6M. Ka gani? Saboda BG6 ɗin ma suna nan kala biyu, akwai BG6 normal, akwai BG6M. A cikin su kuma yawanci ka san irin waɗannan kala sun hito a SPD, yawanci sun hito a SPD. To kaga nan ɓangaren da an ka ce factory reset and FRP. To ana abin da take nihi fa, idan ka sa factory reset and FRP ɗin nan, to za ta goge code ɗin, sannan kuma ta goge ma da FRP. Idan ka komo na wajen factory reset, za ka goge only code ɗin ne, ba za ka goge da FRP ba. In ka riga ka yi wannan kuma sai ka dawo ka yi FRP. To amma shi wannan mai na gaba ɗin nan, nan kuma ɓangaren flash, in kamar wayar ta a ce file take buƙata, sai ka yi amfani da wannan. Nan shine fix anti crack. Yawanci ka san akwai wanda wasu sukan canza musu IMEI, amma haka sani idan kana wannan sana'a, canza IMEI number gaskiya doka ne, ba a canza mu waya IMEI number. Sai dai misali idan mutum ya zo maka da kwali, idan ya zo maka da kwali, ka san waya ta ce, ka san shi ya saya, ko kuma receipt ka duba ka gani, to za ka iya mai da wancan tsohon IMEI number. Amma ka sani canza IMEI number is illegal, ba a canza IMEI number saboda gudun kuskure. Saboda idan ka canza IMEI number, to kai ma ka ba da gudunmawa wajen sace wannan waya daga kamfanin. Misali a ce an yi kidnapping din wani, sai ana tracking din waya, to kaga dole dai sai an hada da IMEI number. To idan ka kuskura ka canza IMEI number, gaskiya is illegal. To a taƙaice dai ni wannan aikin na IMEI number na anti crack ba na baka shawarar ma ka riƙa ne, saboda yawanci sai hankali. Nan kuma wajen partition manager, wayan da ake ma easy buy, amma shi ma ban baka shawarar ka riƙa ne, saboda aiki ne wanda ya danganci gaskiya bai kamata ma ka yi shi ba, saboda wayoyi ne kamfani ya riga ya bada su kyauta, kuma ka koma kana bi kana cirewa, wanda kaga ba daidai bane, ko ba gaskiya ba? Yawwa, saboda su ma kuɗin su ne suka sa, bai kamata muna ba da gudunmawa a wajen wannan ba. Ka tsaya ka ci halal ɗinka. Waɗannan guda hudun kawai sun ishe ka duk aikin da za ka yi, su ne a halal ɗinka. Amma waɗannan guda biyun gaskiya ni ban yarda su ba, kauce hanya ne. Yawwa, to yanzu misali bari mu fara da wannan ɗin, amma da so samu ne a matsayinka na mai koyo kai ka fara da wannan ɗin na factory reset kawai. Yawwa, amma bari in yi ma mai na gaba ɗaya ɗin. Yanzu abin da za ka yi, za ka danna a nan. Bayan ka danna, za ka ɗan jira, Zai baka wannan, ya ce maka yanzu brand, yana ce ma to kala wannan wanda kake so kai ma aiki Tecno ne, sannan Tecno Spark Go ne 2024. Aikin da kake so kai ma shine operation, shine za ka yi factory reset, za kuma ka yi FRP. Ta ce ma to yanzu ha tana jiran ka, shine searching for USB device. To abinda za ka yi ana, sai ka kamo USB ka da ke kan kwamfutar ka, sai ka taushe volume guda biyu da ke kan wayan nan naka. Ka gane? In ka taushe yanzu a haka, duk da ba ka gani, na riga na taushe su, sai in soka USB ɗina kamar haka. Ka soka, kana soka, za ta ce ma "Searching for USB device found". An riga an samu USB device ɗina, yawwa. Sannan ta ce mini kuma SPRD USB da comp 1, ta ce "Connecting to device". To ya danganta daga yanayin da yadda ni connecting din daga jikin ita kwamfutar nawa in USB da ya gwabce, amma ga da yana taya, kana gani? Yawa, authorization devices for operation, ya ce okay. Ya ce sending preloader FDL1 patch, ya ce okay. Ya ce sending FDL1, okay. To yanzu ka jira ga ikon Allah. A gani, reading partition, ya ce tana da partition 75. Reading system information, chipsets, shi ma yanzu kaga ta riga ta gama abin da za ta yi. Ta riga ta ce min to yanzu tana kan rebooting device, wanda a hakan za ta kunna min ita asalin wayan nawa. Yanzu idan ka duba, idan inda an ka rubuta Android 14 ɗin nan, nan wajen ɓangaren da an sa Android 14, yanzu wannan wayan dai version ɗinta Android 14 ne. Ka gani, gashi nan ne, kuma na riga na aikin ta yanzu kamar haka. Idan ka dubi waɗannan bayanan, har kullum abin da ke so ka kalla idan aikin ka yayi. Wannan ya ce rebooting device, yes, ya ce okay. Kenan kaga in ya gama, shi da kai ne zai kunna ma wayan shi kashi, zai kunna maka wayan da kanka, ba kai za ka kunna ba. Sannan wannan bayanin 75 75 yana nan partition ɗin da ke kan wayan. Ma'ana abin da muka yi da partition, asalin kwakwalwan wayan, kayan da a cikin ta gabaki ɗaya partition ɗinta tana partition guda 75 shi take ni. Sannan ta yi formatting, sannan za ta kunna ita wannan wayan. Abin da take ni kenan. Sannan wani abin da ke so ka duba, yawanci waya akwai ɓangaren chipset kamar wannan chipset ɗin da kake, duk yawancin waya suna da shi, ba wadda ba ta amfani da chipset, a gan shi. Sannan kuma ka dibi security patch. Wannan security patch, abin da ake ni, kamar kamfanin a lokacin da ya wayan, duk kamfani yana da security patch, sannan suna updating din wannan security patch din, wanda suna sa updating a cikin wannan security patch. Wannan security patch na 2024 1005 ne wanda an kai build. Gashi nan dai kana gani NC Sala. Yawwa, to yanzu kawai abin da zaka jira, sai ka jira wayanka ta yi rebooting, ta yi menene, ta yi menene, shikenan ka gama flashing din wannan wayan. So yawancin su dai duka yanzu ka ganda ce tana cikin FRP, kamar mutanen mu na Niger suna cewa wifi. Yawwa, tana cikin kwant Google da dai sauransu. To gaba ɗayan kai ma wannan ka riga ka gama komai. Amma idan za ka yi ɗaya bayan ɗaya, to kawai sai ka je ka yi factory reset. Wannan ka yi ƙwaya ɗaya, in an riga an yi, sai ka yi FRP. Amma dai waɗannan guda biyun ba na baka shawarar ka riƙa wannan aiki, aboki na. Ƙyale su, ƙyale su kawai. Ba wai zancen iya ne ko rashin iyawa ba ko farawa ko kuma ƙwarewa. Ni dai a na fahimta ban yarda da su ba kawai. Na ƙare musu lazari ne, ban yarda da su ba. Yawa, shine bayani kawai.